Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Dan na ara kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Dan haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzun nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi ta kyau.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Wacece, Wacece, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Zan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
An zo wajen. To ai duk abin da kike tunani, Samira ya wuce gurin. To me yasa? Saboda Samira idan na faɗa masa mutunci na zai zube.
She made a vanquit to stall a inquit. Why she struggled to get man online. Why she struggled to get a man online. Why she struggled to wave a man online. And why she started with a buffalo pictures. Wacece, Wacece.
Shin wace ce nake so ne cikin zuciya ta yo zaune, baki na furta sunanta.
Zuciyarsa ke take so ba ita ba, yayin da idanuwansa suke kallanta a matsayinki.
Kin ko san dama abin da nake so na gaya miki kenan?
Wai har yanzu ba ta hau ba ne?
Wallahi ba ta hau ba.
And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Wacece. Al-Rahuz Film Production present you a new series saga, Wacece.
Da wa kake yi?
Ta aka haka ta faru?
Gaskiya akwai saɓani.
Salim ne fa.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Munafukar banza, munafukar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai.
Ya salam.
Sannun ku da zuwa.
To ai shikenan, yanzu komai ya zo ƙarshe ko?
Babu shakka gaskiya kin cika alƙawari.
Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu.
Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku.
Baka da matsala.
Amma abokina gaskiya kayi gwagwarmaya.
Producer Sani Haruna Al-Rahuz, Director Nura Mustafa Waye. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushiya TV and press the bell icons for more episodes on Wacece. Don't forget, on Tuesday night, Wacece.
In kin guje ni.
What the hell is this? Ita rayuwa gwagwarmaya ce, da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Wannan ai shine cikakken adalci.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba.
Salamu alaikum.
Har kun dawo?
Mun dawo.
Da yake mai zanen ƙwararre ne, ba mu sha wata wahala ba.
Kar ki ga yanda ya kyau, kaman ki mata magana ta baki amsa.
Yana dai koyo don wannan mai zane da sauransa.
Ai kuwa kamanta sak, sai dai ta ɓata rai.
Ke, wallahi ke in rainin wayo ce. Ni fa sai yanzu ma nake jin haushi. Wai na zauna wani gardi wai yake kare min kallo wai yana zana ni.
Haba Safiya, to menene matsalan? Ai bukatan hakan ita ta taso. In ba din hakan ba me zai haɗa ki da shi?
Wallahi mama, ni na rasa wani irin tsafin kai ne da Safiya.
Haka nake fama da ita.
Ke, ya kamata mu tafi. Muna da abin yi, ya kamata mu mai da hankali akan jarabawar mu.
Me yasa nake yawan faɗa da mata ne? Me ne musu suka tsane ni? Ɗan abu kaɗan sai faɗa? Ko dai ni ba kalar su ba ne?
Kuma wannan wani salo ne na haɗin igiya.
Ban gane ba, me kake nufi?
Ka san akwai wata igiya ta kaddara wadda idan abu mai kyau ko mara kyau zai samu bawa, to wannan igiyar ita ce take zaburinsa zuwa wannan hanyar da zai haɗu da wannan kaddarar. To ita ma haka igiyar so take.
Ta yaya haka za ta faru ni da ita?
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa.
To na gaya maka wani abu bai kama da soyayya ya faru tsakaninmu ne?
Ko da bai faru ba, to amma me yasa kuka haɗu? Bari ka jin gaya maka, duk mutumin da Allah ya haɗa shi da wani, to lallai akwai manufa a cikin wannan haɗin. Sai dai in ku ne ba ku gane manufar haɗuwar taku ba.
Babu wata mu'amala da za ta ƙara haɗa ni da ita, ko da igiyar ƙaddara ma ba za ta haɗa ni da ita ba, ballantana ta soyayya.
Wanda ta shafa.
Kin san me na fahimta a farkon fejin nan?
A'a, sai kin faɗa.
Akwai halittu guda biyu, na ɓoye da kuma na zahiri. Amma yanda zan yi in gane bayanansu shine na kasa.
Gara ke kin iya fahimtar haka, ni kam na gagara gane komai.
Da alama wannan shekara dukkan mu sai mu sun taɓa ƙasa, don ni wallahi na karya.
Gaskiya ni ba zan karaya ba, zan yi iya bakin ƙoƙarina.
Ta ina kenan?
A kwana 7 nan masu zuwa zan yi ƙoƙari in samu wanda zai koya mini karatun nan, ko da ku biyan shi zan yi.
To shikenan. Abin da kika koya, kya zo ni ma ki san min. Amma a gaskiya ni na karaya.
To, ni kan zan wuce, sai mun yi waya.
To shikenan, sai mun yi magana mu ci rafa.
Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa.
Jiya na harɗe ban yi bacci ba. Ina tuna duka abin da ya faru da ni. Na yi wa kaina tambayoyi da yawa. Wai me yasa nake yawan faɗa da mata ne? Ko dai ba ni da farin jini ne?
Gaskiya kana da abun dariya. Sam wannan baya da alaka da rashin farin jini. Kana da saurin fushi ne, wanda kuma kowa ya san wannan ɗabi'a ka ce. Saboda haka duk sa'ilin da ka haɗu da mai irin wannan ɗabi'a taka, dole ne ku samu matsala. Amma da a ce ita igiyar so za ta haɗa ku da mai irin wannan halin naka, to ba za ku taɓa iya rabuwa ba.
Jiya ka yi min maganar igiyar so dangane da waccan yarinyar da muka fara samun matsala da ita. To ita ma wannan igiyar ce za ta haɗa mu?
Kai masanin kimiyya ne, amma har yanzu baka san yadda asalin so yake farawa ba. Kuma yanzu da za ka kira wacce yarinyar ka fara samun matsala da ita, ni na tabbatar wannan maganar da na gaya maka sai ka ganta. Sai an jima.
Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa, silar so da akwai tare ba kirgawa. Ina so kuma.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Kina magana da Sagir Mustapha mai zane.
Wa kake nema?
Ke nake nema. Sai dai na san baki gane ni ba ko? Ni ne wanda kwanaki kaɗan da suka wuce na kira ki, wanda na ce an bani nambar ki ne.
To yanzu me dalilin da ya sa ka ƙara kirana? To bari in jin gaya ma. In ka ƙara kiran wannan layin sai na ci maka mutunci. Ba mai zane ba ko da mai rubutu ne. Kaji?
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima So iza ba ta bari ba.
Bilal, ya kake? Lafiya wallahi. Ok, ba matsala. Ni ma ina nan ina tunanin buɗe wani babban gurin zane. Idan na samu wannan damar zan sanan maka. Ok, to na gode.
070 46 21 23 57. Tabbas idan na ƙara kiran wannan lambar akasi za a samu. Daga yau na bar wannan banzan tunanin. Goge ki zan yi.
Ba mai kuncewa silar so da akwai tare ba kirgawa ina so kuma ina.
Safiya, amma akwai abin da yake damun ki, kin ƙi ki gaya min ko?
Me kika gani?
Tun jiya na kula akwai abin da ke damun ki, amma kin ƙi ki gaya min.
Wallahi mama, matsalar jarabawa ce a gabana. Saura sati ɗaya mu fara, kuma ni na kasa fahimtar komai a kai.
Amma tun farko abin da nake gaya miki kenan, ki mai da hankali ki karatu. Kika ƙi, kin biya ta samari. Amma kika gaya min ke baki da saurayi.
Wallahi mama, ban taɓa bijirewa umarninki ba. Tunda na fahimci cewa ba kya son na yi soyayya, na fita hanyar ta gaba ɗaya.
To menene yake ɗauke miki hankali har da kika kasa fahimtar karatu? Gashi dab kuke da fara jarabawa, Safiya.
Wallahi mama, ni da kaina ban san me ke shirin faruwa da ni ba. Gashi wannan shine dama ta ta ƙarshe. Idan na faɗi, duk shekarun da na yi a baya sun gushe a banza.
To menene na kuka kuma, Safiya? Akwai Allah, hanyarsa tana da yawa. Safiya, insha Allah ba za ki je ƙasa ba. Za ki ci wannan jarabawa, kin ji?
Allah ya sa.
Haƙuri, kin ji? So mu tafi.
Salamu alaikum.
Da yake salam. Jamila? Ke ce?
Wallahi.
Yaushe kika zo? Bismillah.
Imam.
Na'am, Jamila.
Imam, kai karatu sosai, amma ya aka ka bige da zane?
Ya zan yi, Jamila? Na gama karatu kuma babu aikin yi. Sai na ga kuma to ai karatun da na yi ɓangaren kimiyya na karanta, kuma ɓangaren zane. Sai na ga da na zauna haka gara na kama wannan sana'ar.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da 'yan siyasa da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Jamila, zuwa na biyu gidanki, amma sai a ce min baki a ƙasa.
Ka yi ƙoƙari a ƙarshen watan nan ka haɗu da MD na wannan ma'aikatar. Kafin lokacin za mu sake magana da kai insha Allah. Bari in tafi.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Ban fiye son zuwa ƙofar gidanku ba saboda gudun abin da zai faru.
Wani tsoro da faduwar gaba ne suke ziyartar zuciyata.
Kada ki bari wani zato mara kyau ya shiga zuciyarki.
Addu'a ce ta yi tasiri a wannan harkar.
Akwai gobe akwai jibi, kuma za mu yi nasara a kansa.
Komai ya zo ƙarshe, kuma ba daga wurina ba ne, daga wurin mahaifinki ne. Rufe mu baki.
Ban san me yasa take nuna mai bambanci ba.
Duk inda namiji yake, a gaba yake da mace.
Babu wata magana da zaka gaya mu.
Shin bata gaya ma cewar an mata miji ba?
Ta gaya mu.
Me yasa ka amshi soyayyata?
Na haƙura da ita.
A kundin tarihi ne kadai ake iya bambance rikicin duniya. Umarni da kyakkyawa, hani kuma da mummuna yakan kai bil'adama tsira. Zaɓi.
Akwai abin da yake faruwa da shi ne?
Sai dai shi ya faɗa da bakinsa.
Kin san dalili?
A'a, ban sani ba.
Wai kai me yake faruwa ne?
Kada mai sake da wannan damar.
Yanzu yaya zani?
Daga fara aikinka za ka yi aure?
To dama me kanin nan gudu?
Me ya kawo wayar mijina hannunki?
Amma da alama kina hauka ko?
Zaɓi rai da buri asalin ginshiƙin bil adama a yayin da ake son maso wani inda ruhi kuma ya karkata a zaɓi na wani. Fidda rai ga abin da kake so shi yake kawo kare zuciya, amma idan ka tsaya akan kafarka ka kan cimma gaci kuma ka tadda abin da kake so. Zaɓi.
Amma kai wani mataki za ka ɗauka?
To ina wa'adin kwanakin da suka baki? Me za ki ce musu?
Me ya faru kuma na ga kina ci gaba da kuka?
To a sannu a hankali za ki fahimtar da shi.
Ba zai taɓa fahimta ba.
Zaɓi. Mashiryin wannan shirin Rabiu the King, ba da umarni Nura Mustapha Waye. Zaɓi. Wannan shiri zai riƙa zo muku don ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Kadami Hausa TV domin kallon ƙayataccen shirinmu.
Zan baki 250.
Ya yi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka ba shi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi? Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne. Ai kaga matsalar ka kenan.
Kaga idan kai zaka iya haƙura to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi.
Tun da na ga lawan yaƙi goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa. Ni ma zargin ka nake yi.
Intishar Multimedia suka sake kawo muku sabon shiri Bayan Fuska. Su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne. Bayan Fuska.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa. Bayan Fuska.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yiwu in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Malika Anwar kuma. Kin santa ne? Eh mana. To amma me alakata da wannan tantirin? Kai, anya.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zakin. Bayan Fuska.
Malam, ka san da wa kake magana kuwa?
Malika ce matar Sadiq.
Dan Allah Malika ki saurare ni.
Bana so na ji komai daga gare ki.
In dai kika so zan fita daga gidan nan.
Matsalar ɗaya kai ne baka son cika alƙawari shi yasa. Duk da haka? Na gode.
Ka tsaya iya matsayinka. Su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska.
Kada ka taɓa amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana ɓuya cikin kamala, ma'ana bayan fuska.
Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne.
Ni ba bayan fuska ba ne.
Director Nura Mustapha Waye. Bayan Fuska.